To, masha Allah. Akwai wani bawan Allah da zai shiga addinin Musulunci yanzu, sai a shigo da shi a Kana so ka shiga addinin Musulunci? Wani ne ya matsa maka ko ya tilasta ka cewa sai ka musulunta? Kai ka sa kanka, kai da za ka musulunta. To, Musulunci shi ne ka yarda cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Babu wani abin da ake bautawa sai Allah shi kadai. Ba a bautawa mala'iku, ba a bautawa annabawa, ba a bautawa salihai, waliyai, malamai. Allah kadai yake bautawa. Duk wata ibada da zaka yi, ka ji a zuciyarka cewa Allah kake wa. Wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu, ka yarda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah subhanahu wataala ya aiko shi da saƙo na ƙarshe. Ya zo ya gaskata dukkan annabawan da suka gabace shi, tun daga kan Annabi Adam zuwa Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da imani da waɗannan annabawa. Sannan shine cikamakin su, shine annabin ƙarshe. Ka yarda da wannan? To, wannan shine Musulunci. Zan faɗa maka kalmar shahada, idan ka faɗa to ka zama musulmi kamar kowane musulmi. Ka ce: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ka ce ka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Ka yarda da wannan? Ka yarda da Annabi Isa cewa manzan Allah ne ba dan Allah ba? To, alhamdulillah, daga yanzu kai ma musulmi ne kamar kowane musulmi, baka da bambanci da wanda aka haife shi musulmi ya mutu musulmi. Matuƙar dai za ka riƙe wannan, to kana nan musulmi. Abin da yake wajibi akan musulmi na wajibi akan ka, abin da ya zama haƙƙi ne ga musulmi kai ma kana da shi. Yanzu za ka je ka na maka inda za ka yi wanka, ko ka je ka yi wanka, sannan ka aiwa. Ya sunanka ne? Eh? Peter. To, kana za ka canza suna ko ka fi son Peter? To, mai wani suna kake so? Khalifa Abubakar kenan? Abubakar Khalifa shi kake so? To, daga yanzu sunanka Khalifa. Muna yi maka addu'ar Allah subhanahu wataala ya baka sabati, Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da digadiganka, ka zama ɗaya daga cikin manyan waliyan Allah. Sau ka je ka samu waɗanda za su riƙa koya maka kuma karatu, ka san ya ake yin tsarki, ya ake sallah, ya ake karatun Alkur'ani. Wannan duk ka je ka samu, akwai na san waɗanda za su koyar da kai. Masha Allah.